Da zai baka mamaki, a sojojin Isra'ila a yanzu, sojojin Isra'ila a yanzu akwai Larabawa. Balarabe ne, ba Falastine ne, amma sojan Isra'ila ne, ana kashe 'yan uwan shi. Gaya min, in ba Balarabe ba a duniya, wa zai haka? Sai kanin shi Bahaushe, wanda shi ma ana kashe 'yan uwan shi yana munna saboda suna da saɓanin fahimta. Shi kenan. Duk abin da ka sani yana faruwa a ƙasar nan na sharri da Yahudu ne. Kashe su Sardauna da aka yi, Yahudawa suka shirya. Hana siyar ma da Najeriya makamai da aka yi lokacin yaƙin basasa, Yahudawa suka shirya. Duk abin da ka sani na sharri su suke shirya mana. Rashin zaman lafiya, faɗa tsakanin ƙabilu, sai suke shirya mana. Ta yaba Fulatani ba ƙauye ne, akwai wani kawo man ka kunna mai coci ma sai ya tsorata. To sai a ce yau ga Bafulatani ya zo ya ɗauki ba wai AK-47 rifle ba, a'a, ba AK-49 ba, a'a, rocket launcher zai ɗauka yana operating ɗinta. Kai ka san ƙarya ne, koya mai aka yi, kuma koyawa muhimmin koyawa, training aka mishi fiye da wanda ya kamata a ce an yi ma jami'an tsaro ma. An bar jami'an tsaro a ƙasa ba welfare, sojoji da yawa ba welfare, ba sa samun abin da su iya ciyar da iyalansu, balle su samu abin hidimar yau da gobe. In wuri ne a bariki, an zo barikokin ba gyara ba kula. Mu nan ma da muka haɗu da wani shaiɗanin gwamna, sai ya zo barikin ma na 'yan sanda ya tsaga ya siyar ya mai da shi fili. To ya za a yi su tsaya su yi abin da ya kamata, a yi musu abin da ya kamata, a ƙara musu kula, kula da lafiyar iyalansu, kula da lafiyarsu, albashinsu, abin da ya kamata na welfare ɗinsu, a taimake su. Abin da ya kamata a yi kenan, amma ba a je ana surutu ba, sai a ce ba kuɗi, a ce kaza, a ce kaza. Ake sema 'yan majalisu motocin miliyan 400, miliyan 100 kaza. Sai sojan da ya ɗauki bindiga yake kare ƙasa, yake kare al'umma, da ɗan sandan da ya ɗauki bindiga yake kare ƙasa, yake kare al'umma, shine ba za a taimake shi ba, shine ba kuɗin taimakon shi. Wuta, za ka sha wuta a yanzu a ƙarin da aka yi na rashin imanin wannan gwamnatin, za ka sha wuta na kusan 150,000 da wani abu zuwa 200 a wata. Albashinka naira 30,000, kuma 30,000 ɗin sai kai 15 ga wani wata ba a biya ka ba. 30,000 ɗin da bata ishe ka transportation daga inda kake zuwa gurin aikin ba. Wannan adalci ne? Wannan zaman lafiya ne? Duk wani abu da ka sani yake faruwa mafi yawanci a ƙasar nan daga su ne. Su yi mana magunguna fake, su kawo magunguna jabu, magunguna marasa kyau, magungunan da za su haifar mana da cututtuka, su kawo mana kayan shaye-shaye na iska wanda zai ƙarawa mutanenmu rashin lafiya. Amma mutane, a kira mutane zuwa ga Allah an ƙi. Suna dasa wa mutane yunwa, suna dasa wa mutane wahala. Kai, hatta juyin mulki da ake yi a baya, in ka ɗauki kamar juyin mulkin Oka, ka tambayi wanda suke kusa da shi Janar Babangida da waɗanda suke intelligence a lokacin, ya je course Isra'ila ne, yana dawowa ya shirya wannan juyin mulkin. Su suka sa shi. Me yasa suka sa shi a lokacin? Sun sa shi ya yi juyin mulki against Babangida dalili biyu. Dalili na ɗaya, ya yi joining OIC, ba sa so. Dalili na biyu shine saboda a ce ɓangaren arewa an yanke ta domin su ƙara haddasa rikici. Sai Allah bai ba su nasara ba. Mu kuma sai Allah ya jarabce mu da masu ƙarya daga 2015 zuwa yanzu. In Buharin ka ɗauka, ba wani abu da ya ƙulla banda ƙarya da yaudara da zamba cikin aminci da ha'inci da cin amanar mutanensa. In Nasiru Rufai ka ɗauka, ba abin da ya ƙulla banda ƙarya da yaudara da ha'inci da cin amana da yaudarar mutanensa. In shi Tinubun ka ɗauka yanzu, san makal abu ɗaya ne, ba abin da suke yi. Ƙarin wuta ne ya amfana? Muna da wutan nan, muna da kuɗin nan, muna da komai. Mun yanke ma Nijar, mun cuci Nijar, mun sa su a cikin duhu, mun sa su cikin wahala, mun rufe boda shekara 8. In banda Allah na tare da mutanen Nijar, ai Allah kaɗai san mutanen da za su mutu. Amma sai Allah ya tabbatar mana da cewa su mutanen Nijar suna kan gaskiya. Mutanen Nijar abin da suka yi shine daidai da su, sai Allah yake ba su mafita ta inda ba mu yi tsammani ba, ta inda su ma ba su yi tsammani ba. Kuma Allah zai ci gaba da taimakon Nijar har illa ma sha Allahu. Wanda ke tunanin wai rufe boda zai kare Nijar, to an rufe boda shekara kusan 9 kuma suna nan ba su mutu ba.
Sun ma ci gaba kuma sun ringa ci gaban kenan, domin Nijar sun taimaki ƙasashe da yawa domin Allah, ba domin abin da ƙasashen za su yi musu ba. Shi ya sanya kaga ko a Musulunci, duk labarin ƙarya da ya taɓa darajar Annabi, zaka ji an ce me? Isra'iliyat. Amma zaka ji an ce Nasariyat ba, saboda Yahudu din, Zionist, su ne maƙiyanmu, su ne common enemy ɗinmu. Su suka dasa mana waɗannan shugabannin, waɗanda su kansu shugabannin sun san ba su zaɓe ba. Duka waɗannan shugabannin su da kansu sun san ba su ci zaɓe ba. Shugaban ƙasa ne ya ci zaɓe? Tun a firamare mutum 200 da wani abu ne masu zaɓe. Duk girman Najeriya, mutum miliyan 200 da wani abu, a ce mutum 100 da wani abu za su yi firamare, ai tun anan ka san ba shi da gaskiya ba. Aka zo zaɓe da murɗiya da wane ne da ba da taliya da ƙarya da gaskiya, haka aka ce ya ci. In ka duba shugaban sanatoci, ya ci? Ƙarya ne da yaudara da ha'inci. In ka duba shugaban majalisar wakilai, ya ci? Bai ci ba. Ƙarya ne da yaudara da ha'inci. Saboda haka a tsaya ma gaskiya, abu gaskiya, abu Allah, a yi abin da Allah ke so, shine Allah zai kawo mana mafita. Amma wallahi wannan rarrabuwar kai da wannan ƙiyayya da ake so a dasa tsakanin Musulmi da Kiristoci, wallahi ba za ta haifar mana da ɗa mai ido ba, saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda mutane sun sani na gaskiya, wanda su Kiristocin sun yi, magabatanmu Musulmi na ƙwarai sun yi. To mu tsaya mu yi abin da za mu ciyar da ƙasarmu gaba.
Baya iya yin wani abin da Allah bai ba. Inda ɗan adam na iya yi, da masu rayuwa a duniyan nan kaɗan ne. Da masu rayuwa a duniyan nan kaɗan ne. Tauhini dai in yayi rauni, to za ki ga mutum da salo kala kala. Ciwon kai kaɗai ta ji, sai da ce akwai sa hannu wacce a ciki. To waye? Waye? To sai yasa Allah ya ce waɗanda suka riki wani koma bayan Allah, wallahi kamar misalin giza-giza ne da ya riki gida. Mafi kuma raunin gida shine gidan gizo-gizo. Da haka yanan nan kawai kina haka shikenan. A sai a je a gama tsafin, a gama bala'in, ki zo da qul a'udhu bi rabbin nas kadai, ki rushe bala'in shekara da yawa da aka yi. A nawa aka yi? A gama sihirin, a gama bala'in, a gama waye-waye, Allah kaɗai ya san nawa aka kashe don ƙulla wannan sihirin. Allah kaɗai ya san shekara nawa aka yi ana ƙulla wannan sihirin. An gama ƙullawa, qul a'udhu bi rabbin nas kaɗai ta ishe shi. Kin rusa shi. Ya ce to inda wani ma a ƙaru, sai ki hada da birabbil falaq. Ko ba haka ba? Shikenan. Da haka mata, ku gyara imaninku. Ku riƙe Allah. Ki daina tunanin wata a duniya za ta yi miki abin da Allah bai miki ba, ko za ta hana ki abin da Allah bai hana mai. Babu wani a duniya. Duk misalan da na gaya muku, babu wanda bai faru ba a rayuwa. Wanda ya taso ba uwa ba uba ya kai labari. Wanda ya taso da uwan da uban ya ki kaiwa labari. Kenan ba ta da alaka da kasantuwar akwai tiraku a ƙarƙashin ka. Shi yasa zaki ji Allah yana faɗa hatta ga waɗanda suka tsayu da imani a sadda za su mutu. Sai Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu. Sai Allah ya ce musu Allah takhafu wala tahzanu. Idan mala'iku suka ɗauko ɗiban rayukansu, sai su ce musu kar ku ji tsoro. Inda za ku je ba abin tsoro ba ne, imanin ku ya kare muku bala'in. Wala tahzanu, kar ku ji tsoron kuma abin da za ku bari na zuriya, yaya kenan. Kar ku ji bakin ciki na abin da za ku bari na yara, tunanin ku wai dan kun mutu za su tagayyara. Allah ya ce kar ku ji tsoron komai game da haka. Allah ya ce imanin ku ya taimake ku, za mu jibinci yaran, za mu jibinci bayan ku bayan kun tafi, amma abin da muke so ku gyara imanin ku. Ba tara dukiya ba ne dan kai yaran ki in kin mutu kar su tagayyara, ko ki tara musu kadara. Dan wata tana nan yanzu lailan wani hara kullun tara kadara take, ina ta tarawa ne saboda aure yata, ina ta tarawa ne saboda yara na idan na mutu. Duk wa'innan abubuwan in baya cikin tsarin Allah, ba abin da zai musu, ba abin da zai musu. Sai wance ta mutun bata bar komai ba, Allah ya daga yayan nata. Ko bai bar komai ba, Allah ya daga yayan nasa. Ba yi da alaka da tarawa, ba yi da alaka da dabararki, yana da alaka da wa? Tsarin Allah da wa? Kadara Allah. Law kanu ya'lamun, inna Allah ya'lamu, lalle Allah yana sane.
Allah ta'ala yana sane ma yad'una min dunihi, abin da ake kira koma bayansa. Yana sane, Allah bai manta ba, bai kuma bai gafala ba, duk ya san abin da kuke yi. Wa huwal azizul Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai cikan hikima ne. Allah ya ce wa tilkal amsalu, wa'annan misalan da muke buga muku, nadribu halin nasi, muna buga muku ne, muna buga ta ne zuwa ga mutane. Allah ya ce wa ma ya'qiluha illa alimun, ba fa masu hankaltuwa da irin misalan nan sai masu ilimi. Yanzu akwai wanda duk wannan jawabin da za a yi duk ba gane za ta yi ba. Akwai wanda duk jawabin nan ba zai gane ba, ya fi gane dai ya nemi dai taimakon wani Allah. Akwai wanda kuma ya gane cewa tabbas abin da aka faɗa gaskiya ne. In an riƙe Allah an gama. In an riƙe Allah an gama. Domin Allah ya ce mun buga muku misalai ne saboda masu hankali da ilimi su gane. Allah ka sa mu gane. Sai Allah ya ce
خلق الله السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.